Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa an sako yaran makarantar sakandaren kimiyya ta Kagara a jihar Niger. Har wa yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi 'yan bindiga da kar su sake su kai gwamnati makura. A gefe ɗaya kuma, mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya yi kira a sa ido a yadda ake amfani da kuɗin cryptocurrency a maimakon soke shi gaba ɗaya a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa Joe Biden ya zaɓi 'yar Najeriya ta shugabanci ma'aikatar bunƙasa harkokin kasuwancin Amurka. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Caster Semenya na son kotu ta janye mata haramcin tseren mita 400. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. An sako ɗaliban makarantar Kagara da malamansu da ma'aikata guda 42 da 'yan bindiga suka sace a jihar Niger. Wani jami'in gwamnatin jihar ne ya tabbatarwa da tashar BBC Hausa sakin nasu, inda ya ce suna kan hanyarsu ta zuwa Minna, babban birnin jihar. Ya zuwa yanzu babu wani ƙarin bayani game da ko an biya kuɗin fansa kafin sakin mutanen. Gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello ya tabbatar da cewa sun isa hannun tawagar gwamnatin jihar. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan zumunta ya nuna yadda mutanen suka galabaita sun yi zaman dirshan a ƙasa bayan sakin nasu. Ranar Laraba ne da 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 wasu 'yan bindiga suka sace mutum 42 daga makarantar kwana ta maza zalla da ke Kagara a ƙaramar hukumar Rafi. Ɗalibai guda 27 ne a cikin waɗanda aka sace ɗin, sai malamai da iyalansu da kuma ma'aikata su 14. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi 'yan bindiga da ke addabar al'umma a sassar ƙasar, inda ya ce gwamnatinsa za ta iya yin maganinsu. A cikin sanarwar da ya fitar, mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce shugaban ƙasar ya nuna damuwarsa kan ƙaruwar ayyukan ɓata gari, sannan ya ce idan ba domin ana iya amfani da waɗanda aka sace a matsayin garkuwa ba, wanda zai haifar da salwantar rayuka, da tuni jami'an tsaro sun gama da su. Shugaban ƙasar ya bayyana satar ɗaruruwan ɗaliban na GGSS Jangebe a jihar Zamfara a matsayin rashin tausayi kuma ba za a amince da shi ba. Shugaban ƙasar ya yi kira ga gwamnatocin jihohi su yi bita kan tsarinsu na sakawa 'yan bindiga da kuɗaɗe da motoci, inda ya yi gargaɗin hakan na iya ƙarfafawa wasu ci gaba da kai hare-haren. Sannan ya shawarci jihohi da ƙananan hukumomi su ɗauki matakan samar da tsaro a makarantu da garuruwan da ke kusa da makarantun. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya yi kira a sa ido da yadda ake amfani da kuɗin cryptocurrency a Najeriya. An rawaito Farfesa Yemi Osinbajo yana cewa abin da ya dace a yi shine a gyara harkar kuɗin yanar gizon a maimakon a hana aiki da shi baki ɗaya. Farfesa Osinbajo ya bayyana hakan ne a lokacin da ya tattauna akan abubuwa da dama, daga ciki har da sha'anin kimiyya da fasahar kuɗin yanar gizo. Osinbajo yake cewa irin su tsarin Ripple sun zo wa bankuna da aka saba aiki da su da matsaloli. Sannan ya ce ya yaba da mataki mai tsauri da babban bankin Najeriya na CBN da wasu hukumomi suka ɗauka domin hana yin ta'adi da cryptocurrencies, amma ya kamata su sake tunani. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar a sa ido ne a nan. Osinbajo ya yi kira a sa ido a madadin a kawo dokar haramci, a inda ya ce a yi kaffa-kaffa wajen rungumar wannan fasaha. Hukumar tallafawa yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF a taƙaice, ta yi Allah wadai da garkuwa da yara sama da ɗalibai 300 da aka yi a makarantar 'yan mata ta gwamnati da ke Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar Zamfara.
Ta bayyana wannan al'amari na hari akan ɗaliban a matsayin babban cin zarafi ne ga haƙƙin yara, kuma abu mummuna da yara za su gamu da shi wanda ka iya yin tasiri a rayuwarsu da ma shafar tunaninsu da walwalarsu. A lokacin da yake yaba wa gwamnati kan ƙoƙarin da take yi, wakilin wannan hukuma a Najeriya, wato Peter Hawkins, ya buƙaci masu ruwa da tsaki su yi ƙoƙarin samar da tsaro a makarantu. Ya ce wannan mummunan cin zarafi ne ga take haƙƙin yara, ga su kansu yaran da ka iya yin tasiri sosai ga tunaninsu da walwalarsu. Ya ce sun yi Allah wadai da wannan abu, kuma suna kira da waɗannan 'yan ta'adda da su saki yaran nan da gaggawa, tare da roƙon gwamnati kan ta tabbatar da an sake su cikin ƙoshin lafiya. Ya ƙara da cewa kamata ya yi dai yara su zama cikin nutsuwa a gida da kuma makaranta a koda yaushe ba tare da iyayensu sun shiga wani zulumi ba kan lafiyar yaran nasu bayan sun tura su makaranta. Gwamnatin jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya ta bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana sakamakon sace ɗalibai 'yan mata sama da 300 da aka yi a makarantar sakandaren Jangebe a daren Juma'a. A wani jawabi da ya gabatarwa al'ummar jihar ranar Juma'a da yamma, Gwamna Bello Matawalle ya ce gwamnatinsa na ƙoƙarin tabbatar da isasshen tsaro a dukkanin makarantun jihar. Ba a san ranar da za a sake buɗe makarantun ba kawo yanzu. Gwamnan ya yi kira da a kwantar da hankali, tare da cewa ana ƙoƙarin ceto 'yan matan da aka sace ɗin. Tuni rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cewa ta bazama neman 'yan matan. A gefe ɗaya ma, gwamnatin jihar Kano da ke Najeriya ta rufe makarantun kwanan da ke jihar biyo bayan ta'asar da 'yan bindiga suka tafka ta sace ɗalibai mata daga makarantar Jangebe da ke jihar Zamfara. Gwamnatin ta sanar da rufe makarantun kwana guda 10 da ke ƙauyukan jihar saboda taɓarɓarewar al'amuran tsaro, lamarin da ke baiwa 'yan bindiga damar cin karensu babu babbaka a wasu daga cikin jihohin Najeriya. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Muhammad Sunusi Sa'idu Kiru, ya bayyana cewa makarantun da matakin ya shafa sun hada da makarantar GASS Albasu da GSS Kafin Mai Yaƙi da GSS Ajingi da GGS Sumaila da GGS Kacako da kuma GGSS Jogana. Sauran makarantun sun hada da Maitama Sule Science College Gaya da GGSS Gezawa da GSS Gyartai da ke garin Kunci, sai kuma GSS Karaye. Sanarwar gwamnatin ta kuma yi kira ga iyaye da su je su kwashe yaransu daga makarantun da matakin ya shafa, domin umarni ne da zai fara aiki nan take. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce an samu ƙarin mutane 600 da suka kamu da cutar corona a ranar Juma'a. Kazalika cutar ta sake kashe mutane 11 waɗanda jimillarsu ta zama 1,902 tun bayan ɓullar cutar a ƙasar a watan Fabrairun 2020. Waɗanda suka kamun sun fito ne daga jihohi 21, kuma Lagos ce kan gaba da mutane 169, sai Taraba mai 92 da jihar Ogun mai 65 da kuma Cross River mai 57. Sauran su ne Abuja mai 38, sai jihar Rivers mai 28, a inda Kwara ke da 26, Akwa Ibom na da 25, Osun na da 21, sai Plateau mai mutane 12. Jihar Borno na da mutane 9, a inda Gombe ma ke da mutane 9, Abia da Ebonyi na da mutane takwas takwas, Ekiti da Kano kuwa na da mutane bakwai bakwai, a inda Delta da Oyo ke da mutane shida shida, Bauchi na da mutane uku, Nasarawa ma na da mutane uku, a inda Sokoto ke da mutum ɗaya. Ya zuwa yanzu jimillar mutane 155,076 ne suka kamu da cutar a Najeriya, sai kuma 132,544 da aka sallama bayan sun warke. To kuma sai labarin ƙetare. Shugaban Amurka Joe Biden ya zaɓi Ba'amurkiya 'yar asalin Najeriya a matsayin muƙaddashiyar shugabar hukumar bunƙasa harkokin kasuwancin ƙasar ta USTDA. Naɗin na zuwa ne yayin da sabuwar gwamnatin ta Biden take ci gaba da cike guraben shugabancin hukumomi da ma'aikatun ƙasar. Ebon ta taɓa aiki a wannan ma'aikatar daga shekara ta 2004 zuwa 2019. Ta girma a birnin Lagos da ke kudancin Najeriya kafin daga Bisani ta yi ƙaura zuwa Amurka baki ɗaya. A baya ta riƙe mukamai daban-daban a ma'aikatar, na ƙarshe shine muƙamin babbar lauya a ma'aikatar da ta riƙe. Kafin wannan naɗi, ita ce shugabar cibiyar ƙulla hulɗar cinikayya ta McCain Center da ke faɗaɗa muradun Amurka ta fannin cinikayya. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya taya Eno Ebon murnar zama shugabar wannan ma'aikatar. Ma'aikatar ta USTDA, wacce aka kafa ta a shekarar 1992, ita ce da alhakin ganin tattalin arzikin Amurka ya bunƙasa tare da kare muradun harkokin kasuwancin ƙasa a ƙasashe masu tasowa. Ebon ta yi karatu a Jami'ar Michigan, inda ta karanci aikin lauya. Tana da digiri na biyu a fannin ilimin sadarwa a Jami'ar Pennsylvania da kuma wani digiri na biyu a fannin tarihi a Jami'ar Edinburgh da ke ƙasar Scotland. Sai kuma labarin wasanni. Zakaran tseren gudun mitoci 400 ta gasar Olympic 'yar Afirka ta Kudu Caster Semenya ta shigar da ƙara gaban kotun kare haƙƙin ɗan adam ta ƙungiyar Tarayyar Turai, inda take ƙalubalantar matakin hukumar wasannin motsa jiki na haramta wa 'yan wasa irin ta masu ƙirar ƙarfi tamkar maza shiga wasannin motsa jiki na mata. Tun a shekara ta 2018 ne dai hukumar wasannin motsa jiki ta duniya ta haramta wa Semenya da sauran mata masu motsa jiki da ƙirarsu ta bambanta da mata shiga wasannin tseren gudu na mitoci 400, muddin ba su sha magungunan da za su rage musu ƙarfi ba. Tun a wancan lokacin ne kuma Semenya ta ruga kotun sauraron ƙararrakin wasanni da kuma kotun kolin ƙasar Switzerland, tana ƙalubalantar hukuncin takaita musu shiga wasannin motsa jiki na mata, amma ta yi rashin nasara. Fitacciyar 'yar tseren ta sha alwashin shiga gasar gudun mitoci 200 a gasar Olympics ta 2020, wanda aka ɗage ta zuwa shekarar bana saboda annobar cutar COVID-19 ko kuma corona. To, da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.